Matsin lamba da zafafar matsalar tsaro a Najeriya ya sa ministan tsaro Abubakar Badaru sauya matsayarsa kan taron koli akan matsalar tsaro, inda yanzu ya goyi bayan taron wanda Majalisar Tarayya ke shirin gudanarwa, duk da caccakar da ya yi wa gangamin daga baya. Babban ministan tsaron ƙasar ya yi mi'ara koma baya game da wannan taron, yana mai cewa yanzu yana maraba da shirin, la'akari da yadda matsalolin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar. A wata hira da ya yi da manema labarai a ranar Lahadi a Abuja, Badaru ya bayyana cewa taron na Majalisar Tarayya wani muhimmin mataki ne da yake kan gwiwa domin fuskantar barazanar tsaron da ke ƙara ƙamari a sassa daban-daban na Najeriya. A makon da ya gabata ne kalaman Badarun yayin wani taron ministoci suka janyo cece-kuce, bayan da ya ce tsara cikakken taswirar dabarar tsaro zai fi amfani wa ƙasar fiye da shirya taron koli, lamarin da Majalisar Dattawa ta yi watsi da shi. Tana ganin hakan tamkar rage darajar ƙoƙarinsu ne a yaƙi da ta'addanci da rikice-rikicen da ke da baibaye da Najeriya. Daga cikin manyan dalilan da suka haddasa kiraye-kirayen a gudanar da zaman gaggawar akwai farmakin da aka kai wa ƙauyuka da al'ummomin jihohin Filato, Benue, Zamfara, Sokoto da wasu sassan Borno, wanda ke hana jama'a bacci ido rufe a yankin. A baya, Badar ya musanta ikirarin Majalisar Wakilai cewa 'yan ta'adda sun fi rundunar sojoji kayan aiki, yana mai cewa dakarun Najeriya na samun taimako daga gwamnati da kuma ƙasashen waje. Sai dai a sabon matakinsa, ministan ya bayyana cewa taron koli na tsaro zai kasance wata dama ta haɗa kai da masu ruwa da tsaki domin samar da mafita ta zahiri, tare kuma da tabbatar da cewa shawarwarin da za a cimma za su zama mafita ga ƙasar. Ana sa ran taron zai tattauna muhimman batutuwan da suka haɗar da daƙile ayyukan ta'addanci, daƙile yaɗuwar makamai da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro. DW Hausa, Amina Sabo Garba Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.